صلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala li Mu'adh. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce Mu'adh bin Jabal lokacin da qadiyar ta faru na wanda, kamar yadda muka sani, Mu'adh yakan yi sallah ta isha'i tare da kuma ya je anguwar shi inda yake ba da sallah a matsayin liman kuma ya ba sallah. Sai ya kasance yana masu doguwar sallah har ya kai ga wani bai halartar lokacin da shi Ma'azu ke ba da sallah, sai ana jifan shi da munawuci. Labari ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai aka kirawo shi, aka tambaye shi me yasa. Shine ba da uzurin shi cewa su manoma ne, suna aikin gona, kuma Ma'azu yakan zo wajen ka yi sallah, mu kuma ya je muna doguwar sallah. To sai manzo Allah sallam ya kausasa akan abin da shi Ma'azu yake. To shine daga cikin bayanai da kuma shawarwari da manzo Allah ke bashi, sai ya ce halla sallaita bisabbih isma rabbikal a'la. Yace ina ma a ce ka riƙa karanta da ka zo ka karanta sabbih isma rabbikal a'la والشمس وضحاها, ko kuma karanta والشمس وضحاها wal layli idha yaghsha. Kaga wa'annan surori ne wa'anda suke gajeru kuma suna cikin as-suratul mufassal. Kaga muhalli shahid, manzo Allah ya ce sabbih isma rabbikal a'la. Wa an Nu'man bin Bashir anna wal umum hukman, maganan za ta zo gare shi a lafazi, amma kuma hukuncin gamammen hukunci ne. Malai ce hunaka huna yaqulu Allahu azza wa jalla, a nan ne Allah madaukin sarki sai ya ce sabbih isma rabbikal a'la. Sabbih, Allah ya ce sabbih isma rabbikal a'la, yani nazzihillah an kulli ma la yaliqu bi jalalihi wa azmatihi. Ka tsalkake Allah madaukakin sarki daga barin dukkan abun da bai cancanta da girmansa ba da kuma daukakarsa. Fa inna tasbiha yani at-tanzih, domin tasbihi yana nufin shine tsalkakewa, ka tsalkake Allah. Idza qulta subhanallah, idan ka faɗa da baka kace subhanallah, ya'ani kana nufin annani unazzihu Allah an kulli su, ina tsalkake Allah madaukakin sarki daga dukkan wani abu mara kyau. Wa an kulli aibin, kuma ina tsarkake Allah madaukakin sarki daga dukkanin aibi. Wa an kulli naqasin, kuma ina tsarkake Allah madaukakin sarki daga dukkan wata tawaya. ولهذا كان من أسماء الله تعالى, don haka ne ya kasance daga cikin sunayen Allah ake cewa Allah as-salam al-quddus, li'annahu munazzihun an kulli aibin, domin Allah madaukin sarki ya tsalkaka daga dukkanin barin wani aibi. Malai ce misali, ga wani misalin, kamar misali daga cikin sifofin Allah madaukin sarki. Daga cikin sifofin Allah madaukin sarki akwai alhayat. Allah yana da rayuwa, Allah rayayye ne. Laysa fiha naqasun biwajhin min alwujuh. Rayuwar Allah madaukin sarki ba ta da tawaya daga wata fuska cikin fuskoki, ba inda take da tawaya. Wa hayatul makhluq fiha naqasun, amma rayuwar halittu tana da tawaya. Kaga bambancin rayuwar Allah da rayuwar halittu. Rayukanmu suna da naƙasa, suna da tawaya, amma rayuwar Allah rayuwa ce cikakkiya wadda ba ta da naƙasa, ba ta da tawaya. Li'annaha masbuqatun bil adami, domin ita rayuwar dan adam dalilin da yasa ta zama da tawaya, da babu ita, rashi ya gabace ta. Fal insanu laysa azliyan, bai zama a ce tun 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 tuna akwai shi ba. Yanzu na an yi lokacin da ba mu ko aka samar da mu, to kuma za a yi lokacin da ba mu. To ita rayuwar Allah rayuwa ce wata take abadiya, dama akwai ta kuma babu lokacin da za a ce babu ita. Kaga rayuwa ce take tamma, cikakkiya, wadda babu tawaya tare da ita. Wa thaniha, Misali na biyu daga sifofin Allah annaha ko sifofin su halittu, kasancewar ta tawaye, tana da tawaya, naqisa ce, da babu ita kuma nan gaba za ta zama babu ita. Ba da babu aka samar, to kuma nan za ta zama babu ita. Na biyu, annaha makhluqatun bil fana, ita dama an halicce ta ne da karewa. Duk shekarun da Allah ya ma a duniya sai lokacin da babu ka. Har shine wani mawaƙi yake cewa in ishta alfan thumma alfain ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Wa in ishta aman, da a ce zaka rayu shekara 100, thumma alfain ba'daha, sannan a ƙara ma shekara 200 bayan da shekara 100 nawa kenan? Shekara 300. Sai ce fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr, ba makawa sai ai waye gari wata ranar da zaka tafi zuwa kabari, dole sai ka mutu. Kaga rayuwar dan adam rayuwa ce take tana da tawaya. Shi yasa Allah madaukin sarki yake faɗa a cikin suratul Rahman, ya ce kullu man alaiha fan, duk halittar da take a doron ƙasar nan to za ta kare. Duk rayuwar da take rayuwa a doron ƙasa to za ta kare. Kaga rayuwa ce take tana tawaya. Misali na gaba shine sam'ullah azza wa jalla, jin Allah madaukakin sarki. Jin Allah madaukakin sarki laysa fihi naqasun, babu tawaya a cikin jin Allah. Yasma'u kulla shay, Allah madaukin sarki yana jin komai, duk abin da zaka wadi, duk yanda za a kashe murya ka wada abu, Allah madaukin sarki yana ji. Har ma matan nan wadda ake ce ma Khawlatu bintu Sa'laba, matar Uwais ibn Samit, wannan sahabin nan wanda yake yayi wa matarsa zihari, wanda sun na farko dai ga su da yawan yaya, sannan ga manyanci ya same shi, kuma sai wa matarsa zihari. Zihari shine mutum ya kamanta matarsa da wata gaba ta mahaifiyar shi, ma'ana ya haramta kamar ma yanda mahaifiyarsa ta haramta gare shi, to sai ya haramta matarsa kamar haka. Ga manyanci ya same shi, ga yawan yaya, ya za ta yi da su? Na haka sai ta ruga wurin manzo Allah sallallahu, tana kai mai koki, ta gaya manzo Allah sallallahu, manzo Allah ya magana ita haka suke ta kokko magana. Nana Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa lokacin da wannan matar ta zo, ita ce imra'atu shi Aus, ta zo tana gaya manzo Allah, ta ce ja'at, ita wannan matar ta zo tashtaki ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tana kai koki wurin manzo Allah. Wallati zakara Allah ta'ala qissataha fi suratul mujadala, ita ce matan nan da Allah ya ambaci kissata a cikin suratul mujadala. Kanat tuhaddithu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tana baiwa manzo Allah labari abin da ya gudana tsakaninta da mijinta. Wa Aishatu fil hujurat, Nana Aisha tana wacin ɗaki, tace yakhfi alaiha ba'd hadithaha, wata maganganun da take manzo Allah, ita na Aisha wata na kusa da ita amma ba ta jin wata magana, tana jin wata amma ba ta jin wata. Sai ta ce wallahu ta'ala yaqulu fi kitabihi, Allah madaukin sarki yana faɗa a cikin alqur'anin sai yana cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah madaukin sarki ya ji maganar matan nan da take kai komun maganganu tare da kai game da sha'anin mijinta. Walihada qalat Aisha, da wannan ne Nana take cewa alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah wannan da jinsa ya wadaci dukkanin saututtuka. Sai innal mar'atul mujadalat la tashtaki ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Tace wannan matar ta zo wurin manzo Allah tana kai kokin mijinta ne, wa innahu la yakhfa alayya ba'd haditha. Take cewa wallahi wasu maganganu daga cikin maganganunsa wa'yansu ban ina jin wa'yansu amma ban jin wa'yansu, amma gashi Allah madaukin sarki ya ce yana ji. Ka kenan jin Allah ji ne wanda yake kammalalle, babu tawaya tare da shi. Amma jin mu 'yan adam ji ne wanda yana da tawaya, don so da yawa ma mutum yana kusa da kai yana magana, amma sai ka ce me kaci ko ka ce ban ji ba. To ku duba Allah madaukin sarki yana saman al'arshinsa, al'arshinsa yana saman saman ta bakwai, shi kuma Allah yana saman al'arshi, ya daidaita daidaiton da ya dace da shi. Amma gashi Allah ya ji abin da wannan matar take tattaunawa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga jin Allah ji ne wanda yake babu tawaya tare da shi. Iz ma'ana sabbih da ya ce sabbih isma rabbika, ma'ana nazzihillah an kulli aibin wa naqasin. Kenan ma'anan sabbih shine ka tsarkake Allah madaukin sarki daga dukkanin wani aibi da kuma dukkanin wata tawaya. Wa qawluhu, fadarsa da ya ce sabbih isma rabbika al'a'la, qala ba'd al-mufassirin, wa'insu daga cikin malamai masu fassara suka cewa inna qawluhu ismi rabbika, da ya ce sunan Ubangijinka, yana nufin musamma rabbaka, ma'ana ambaton Ubangijinka, ma'ana ambaton shi da zaka yi. Li'anna tasbiha laysa lil ismi bal lillahi nafsuhu, ba wai shi tasbihin ba kawai ga sunan, a'a, ga shi Allah madaukakin sarki. Walakin sahih anna ma'anaha, malaki ta sai dai zance wanda yake yafi inganci, ma'anan sabbih ma'anansa shine sabbih rabbika, ka tsalkake Ubangijinka, zakiran ismahu, kana mai ambaton sunansa, ya'ani tusabbihahu bil qalbi, ka tsalkake Ubangijinka da zuciya, ba wai la tusabbihu bil qalbi faqat, ba wai ka tsarkake shi da zuciya ba kawai, bal sabbihu bil qalbi wal lisan, ka tsarkake Ubangijinka ta hanyar furtawa ko kuma kudurtawa da zuciyarka da kuma furtawa da halshenka. Wa zalika bi dhikri ismihi ta'ala, ta hanyar ambatan shi Allah madaukin sarki. Malai ce wa yadullu li zalika al ma'ana qawluhu ta'ala, dan haka wannan ke nuna fadar ma'anan Allah da yake cewa fasabbih bismi rabbikal azim, yani sabbih tasbihan maqrunan bismihi, ka tsalkake Ubangijinka, ka tsalkake sunan Ubangijinka tsalkakewa wadda take ta gwamu da ambaton sunansa. Wa zalika li'anna tasbih Allah ta'ala qad yakunu bil qalbi, domin tsalkake Allah madaukin sarki yana kasancewa ne da zuciya, bil aqida, da kuma aqida da kudurtawa, wa qad yakunu bil lisan, kuma yana kasancewa da harshe, wa qad yakunu bihima jami'an, kuma yana kasancewa da zuciya da aqida da harshe baki ɗaya. Sai ma ya ce wal maqsudu, abun nufi dai, an yusabbiha bihima jami'an bi qalbihi lafizan bi lisani, mutum ya tsalaike Allah da zuciyarsa kuma yana mai furtawa da harshensa. Wa qawluhu rabbika, da ya ce rabbika, Ubangijinka, ka tsalkake Ubangijinka. Mala ya ce ar-rabbu ma'anahu al-khaliqu al-maliku al-mudabbiru li jami'il umur. Idan an ce rabbu shine al-khaliqu, mahalicci, sannan al-maliku, mamallakin kowa da komai, al-mudabbiru shine mai gudanar da al'amura. Yanzu ga muna cikin lokacin azumi, wani lokaci a yi zafi, wani lokaci a yi sanyi, sai an kai lokacin da lokaci ne na me na sanyi, ma'ana lokacin damana. Muna cikin lokacin haske, nan da ɗan lokaci kaɗan za a ga muna cikin duhu, saboda Allah madaukin sarki shine al-mudabbir li jami'il umur. Wallahu ta'ala huwa al-khaliq, Allah madaukin sarki shine mahalicci, wa huwa al-malik, shine mamallakin kowa da komai, wa huwa al-mudabbir li jami'il umur, kuma shine mai gudanar da dukkanin al'amura. Wannan cewa Allah shine mahalicci, Shine mai gudanar da al'amura. Kafirai ma da mushrikan da su ma sun yarda da wannan, sun tabbatar da wannan. Shi yasa Allah madaukin sarki yake faɗa a cikin wata sura cikin suratul Luqman, yake cewa wala in sa'altahum man khalaqahum. Allah yake wallahi da zaka tambaye su ka ce wa ya halicce ku, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Kaga sun yarda da Allah shine ne, shine al-khaliq. Kenan babu wani mahalicci sai Allah madaukin sarki. Wa akhbara Allah subhanahu wa ta'ala annahum idza su'ilu, kuma Allah ya ƙara ba da labari cewa su mushrikai da kafirai idan aka tambaye su aka ce amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra fa sayaquluna Allah. Allah madaukin sarki ke cewa idan an ka tambaye su aka ce to wane ne wanda yake shi ke mallakar ji, wane ne wanda shi ke mallakar gani, wane ne wanda yake fitar da raye daga cikin matacce, wane ne wanda yake fitar da matacce daga cikin raye, wane ne wanda yake gudanar da al'amura? Da sanni za su ce ba amsar da za su baka, za su ce Allah ne. To kaga har mushrikai da kafirai sai da duk Allah ke wannan, sun yi da cewa Allah ke azurtawa, shi ke kashewa, shi ke talautawa, shi ke juyar da al'amura, amma kawai ba su yi da shi ake kadaitawa da bauta ba. To amma za ka tarar da yanzu mutum musulmi ne, amma yana ganin cewa in ya riƙe Allah kare to ba zai samu abu kaza ba. Kaga har mushrikan dama har sun fi shi, su da sun yarda da cewa Allah shi ke badawa. Fa hum yuqirruna bi anna Allah huwa al-malik, sun yadda sun tabbatar da cewa Allah shi ne mamallaki, walahu tadbir, kuma gudanar da al'amura hannunsa yake, walahu al-khalq, halittu gaba ɗaya nasa ne, lakin ya abuduna ma'ahu ghaira, sai dai suna bauta mashi tare da wani sa. Sai mala ya ce wa hada min al-jahili, wannan yana daga cikin jahilci. Kaifa tuqirru bi anna Allah wahdahu huwa al-khaliq? Ta yaya bayan ka tabbatar ka yarda da Allah madaukin sarki shi kadai ne shi ke halittawa, shine al-malik, shine al-mudabbir li umuri kulliha, amma kuma wata abudu ma'ahu ghaira, kuma ka zo kana bauta ma wani Allah. Yaushe zaka ce ka yarda da Allah ɗaya ake shi ke wayannan abubuwa, amma ka zo ka riƙe wani boka, kana ganin wani sai ya maka abu ka samu abu kaza, kana ganin in ka riƙe Allah shi kadai abu kaza zaka rasa shi, kana ganin an ka ce ka je kai ta addu'a ka kuma ma Allah, kana sadaka, kana ayyuka masu kyawu, kana ganin wannan doguwar hanya ce, amma da zaka je wajen wani malami, wajen wani boka ya maka aiki ko ya baka wayansu abubuwa, zaka samu abun nan cikin lokaci. Ai wannan yana daga cikin jahilci da rashin sanin ciwon kai. Domin ma'anar rabbu, in kace ar-rabbu huwa al-khaliqu, shine maliki, shine mamallaki, shine mai gudanar da dukkan al'amura. Wa kullu insan yaqiru bidhalika, wa kullu insani yaqiru bidhalika, yalzimuhu alla ya'budu Allah, alla ya'budu illa Allah. To dukkanin musulmi ko dukkanin mutum ɗin da yayyada da wannan, ya tabbatar da wannan, to ya lizimce shi cewa kar ya bauta ma kowa sai Allah madaukin sarki. Kama ta dulla alaihi al-ayatul kathira, kamar yadda ayoyi masu yawa suke nuni akan haka. Allah madaukin sarki yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku, allazi khalaqakum, wannan da ya halicce ku ku, wallazina min qablikum, kuma ya halicci wanda suke kafin ku. Sannan Allah ya faɗa a wata sura yana cewa ubudu rabbakum allazi khalaqakum, ku bauta wa Ubangijinku wannan da ya halicce ku, la ta'buduna ghayra, kar ku bauta ma kowa. Allah ya ci gaba da cewa al'a'la, sabbih isma rabbika al'a'la, Ubangijinka maɗaukaki. Mala ya ce min al'uluwi, daga uluwi ɗaukaka ne, wal uluwu Allah azza wa jalla nau'ani, ɗaukakar Allah ta kasu gadi kashi biyu, ya ce uluwu sifatin wa uluwu zatin. Akwai uluwi daidaito na sifa da kuma daidaito na zati.
Amma ulu sifa, amma daidaito na sifar Ubangiji, fa inna akmala sifati lillahi azza wa jalla, ita ce mafi kammaluwa ko mafi cikar sifofi ga Allah madaukin sarki. Walillahi al-mathalul a'la, Allah madaukin sarki shi ke da misali maɗaukaki, ma'ana babu abun da yake kama da Allah madaukakin sarki. Wa amma uluwu zati, amma uluwi na daidaito, fa huwa anna Allah ta'ala fawqa ibadihi, Allah yana saman bayinsa, mustawiyan ala arshi, kuma ya daidaita daidaito wanda ya dace da shi a sama al'arshinsa. Wal insanu idza qala ya Allah, yanzu misali mutum yana roƙon Allah yana cewa ya Allah, ina da ya fuskanta, ƙasa ko sama? Zai fuskanci sama ne, zai fuskanci sama. Ya tawajjahu ila sama ila fawq, zai fuskanci sama samansa. Wallahu jalla wa ala fawqa kulli shay, Allah madaukin sarki kuma yana saman dukkan komai, mustawin ala arshihi, kuma ya daidaita daidaito wanda ya dace da shi a saman arshinsa. Mala ya ce idan kenan al'ala idza qara'taha, idan kace sabbih isma rabbikal a'la, fastash'ur bi nafsika anna Allah alim bi sifatihi, to zaka ji a ranka kudurtawa zuciyarka da rayuwarka cewa Allah madaukin sarki ya ɗaukaka bi sifatihi, da sifofinsa wanda suka dace da shi, wa alim bi zatihi, kuma Allah ya ɗaukaka da zatinsa. ولهذا كان الإنسان إذا سجد يقول, da wannan ne idan mutum ya yi sujada cikin sallah yake cewa subhana rabbiyal a'la, tsalki ya tabbatarwa ko tsalki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki. Ya tazakkaru bi qawlihi huwa li'annahu huwa al'ana nazala. Shi dan adam zai ambaci wannan ya riƙa tunawa yana hudun wannan saboda shi yana kasa. Fa ashrafu ma fil insani wa a'la ma fil insan huwa wajhuhu, wa ma'a dhalika yaj'aluhu fil ardi allati tudasu bi aqdami. Fa kana min al hikmati an yaqula subhana rabbiyal a'la. Dan haka yana daga cikin hikima sai riƙa cewa subhana rabbiyal a'la, yani unazzihu rabbi alladhi huwa fawqa kulli shay, ina tsalkake Ubangiji na wanda yake yana saman dukkan komai. Li'anni nazaltu ana asfal kulli shay, domin ni na sauka ina ƙasa kuma ina ƙasan dukkan komai. Fatusabbih Allah al'a'la bi sifatihi, da haka zaka tsallake Allah madaukin sarki da sifofinsa wanda suke madaukaka, wal a'la kuma wanda yake ya ɗaukaka bi zatihi, da zatinsa. Da haka zaka yi shu'uri a zuciyarka, zaka riƙa fada a cikin sujudarka subhana rabbiyal a'la, anna rabbaka ta'ala fawqa kulli shay, cewa Ubangijinka madaukakin sarki yana a saman dukkan komai, wa annahu akmalu kulli shay, kuma Allah shine mafi cikar dukkan komai fi sifati, a cikin dukkanin sifofi. Sannan Allah ya ce alladhi khalaqa fa sawwa, shine wanda ya halitta kuma ya daidaita ita halittar da ya halitta. Ai khalaqa ya'ani awjada min al'adam, shine Allah ya samar da halitta daga babu, da babu ita. Duk wata halitta da za ka gani a doron ƙasa, duk wata halitta da za ka gani, to da babu ita, amma daga baya sai Allah madaukin sarki ya samar da ita. Kullul makhluqat awjadaha Allahu azza wa jalla, dukkanin halittu kakaf Allah madaukin sarki shine wanda ya samar da ita. Allah yana fada a cikin suratul Hajj yana cewa ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la, ya ku mutane ga wani irin misali da aka buga, fastami'u lahu, da haku saurari wannan misali, sauraro na fahimta na hankalta. Sai Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillah, kun ga wayannan da kuke kira kira na bauta koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban, wallahi ba su ya halitta ko da kuje, wala ijtama'u la, Ko da dukkanin gumakansu da waɗanda suke bautawa koma bayan Allah da kishiyoyin Allah da dukkan wanda yake da experience na ya za a yi kaza su haɗu domin a yi halitta daidai da kuda, Allah ya ce wallahi ba su iyawa. Kai ba ma shi ba, ga wani misali, sai Allah ya ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, da za a ce wani abincin da suke ci na daɗi kaɗan aje shi kuje zo ɗan saukai ido wani abu ya ruga, sai Allah ya ce la yastanqidhuhu min, wallahi ba su iya kwato wannan abun daga kuda, su kwato shi ba su iya. To wanda bai iya halitta kuje ba, in wancan misalin ya kasa ko, to yanzu kuje ya zo ya yabi wani abun shi, to ya je yi ya je ya kwato shi. To yanzu wanda bai iya wannan shi ya kamata kada ta da bauta, ko wanda ya halicci kujan kuma Allah ya ba kujan damar ya zo ya bi wani abu gare ka kuma ka kwato shi? Kaga Allah shi ya kamata a ce an kadaita da bauta. Kullu alladhina tad'una min dunillah, dukkan ababen da kuke kira kuke bauta koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban, wallahi ba su halitta koda daidai da kuda ne, wala ijtama'u la, koda sun hadu akan kowa ya ba da shawara da iliminsa da yadda za a halicci guda din, wala ijtama'u jami'al aliha, ko da dukkanin allolinku da kuke bauta su haɗu, allati ta'budu min dunillah, wannan da kuke bauta kuma bayan Allah, wa jami'u salatin, da dukkanin waɗanda suke masu iko daga cikin ku shugabanni, wa jami'u ru'asa, da shugabanni, wa jami'ul muhandisin, da dukkanin injiniyoyi, ala an yakhluqu dhubaban wahidan mastata'u ila dhalika sabila, ba su da dama, ba su iyawa. Mala ya ce wa nahnu fi hadha al-asr, mu a wannan lokaci namu, wa qad taqaddamat as-sana'atu hadha at-taqaddum al-ha'il, yanzu an samu ci gaba irin na ayi robot ko ayi robot wanda yana irin abubuwa kamar yadda abu mutum yake yi don ci gaban taqaddum da aka samu. To malam ya ce ko da waɗanda suke da irin wancan basira na su robot su zo su haɗu, law ijtama'a kullu ha'ula'il khalq, wa'in halittun gaba ɗaya su tattaru su haɗu, ala an yakhluqu dubaban, akan su halicci kuje guda, mastata'u, ba su yawa, hatta walau annahum kanu yaquluna, duk da cewa suna cewa sana'u adamiyan aliyan ma yastati'un, suna cewa sun halicci ɗan adam, robot kenan wanda yana duk abubuwa na ɗan adam, ya ce ba su yawa an ya khluqu dubabatan, su halicci kuje waya dai. Sai malai ya ce to har in sun ce misali sarin halacci wancan robot din, sai ce hadal adami al'ali ma huwa illa al'alati ka taharrukin faqat, ba komai ba ne, shine kawai abubuwa ne na da aka hada, motsi kawai yake yi, motsi kawai yake yi. Lakin la taju, ko yana jin yunwa? Robot na jin yunwa? Bai jin yunwa. Wala ta'atish, yana jin kishirwa? Bai jin kishirwa. Wala tahtar, kuma ko da misali a ce taka wuta, yana jin zahi? Bai jin zahi, kuma bai jin sanyi. Wala ta taharraku illa bi taharikin,